Tarihin mawaƙi Abubakar Ladan Zaria, fitaccen mawaƙin da ya shahara wajen waƙar neman haɗin kan Afirka gaba ɗaya. An haifi Alhaji Abubakar Ladan Zaria a shekarar 1935 a unguwar Kwarbini da ke birnin Zaria a jihar Kaduna ta arewacin Najeriya. Bayan shekara 5 da haihuwarsa, an sa shi a makarantar allo. Bayan ya sauke karatun Alƙur'ani a shekarar 1946, ya shiga makarantar share fagen shiga ilimi tare kuma ya kammala a 1950. Daga nan kuma ya shiga makarantar Midda ta Zaria da ake kira Alhuda-Huda a shekarar 1954. Abubakar Ladan ya kammala makarantar Alhuda-Huda, sai kuma ya fara aiki a garin Malumfashi. Daga nan kuma ya fara aikin likitan dabbobi, wato bitinariya, inda yake fannin bincike akan kula da tsindu. Bayan ya bar aikin bitinariya, ya kuma fara aiki a matsayin malamin kula da ingantattun fatu da ake sarrafawa a kamfanoni a Kano. Alhaji Abubakar Ladan ya fara waƙen Hausa a lokacin da ya fara karance-karancen waƙoƙin Hausa irin na su Sa'adu Zungur da Ma'azu Hadeja da kuma wani mawaƙin Larabci na Sudan mai suna Abdulkarim Al-Qaribin. Abubakar Ladan ya samu zarafin kai ziyara ƙasashen Afirka da dama kamar su Sudan, Morocco, Habasha, Somaliya, Congo, Niger da Eritrea da sauransu. Yanzu haka dai Abubakar Ladan Zaria yana da 'ya'ya 10 da kuma matan aure. A zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari, an ba shi lambar yabo ORP. Mawaƙin mai shekara 79 ya rasu ne a gidansa da ke Zaria, kuma har an yi jana'izarsa a birnin Zaria na jihar Kaduna. Kafin rasuwarsa yana da 'ya'ya.